Kai, jiya da matan nan ta yi kyau, jikinta sai wani shining yake yi. Kai, da ma ni fara ce wallahi. Bari in gani, Allah ya sa ta yi tagging wanda ta sayi skin products ɗin ta wurinta. Yawwa, gashi nan ko ta yi tagging. Kai, ni ma bari in yi ordering, zan shafa a jikina in yi haske, duk inda na shiga in dinga wal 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 wal. Kai. Haka fa mutane da dama ke yi, su je su siyo abin da zai ƙona musu jiki, sai kaga an dawo ana wayyo Allah wayyo ni kaina. Bleaching ya zama mana annoba a cikin society ɗinmu, kuma a yau shirin Mahangar Zamani zai kawo muku wata wadda ta fada tarkon masu sayar da man bleaching, kuma za ta ba mu labarin yadda ta samu ta gyara jikinta. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu. Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa da ni Madina Dahiru Mai Shanu a cikin wani sabon kashi na shirin Mahangar Zamani, shirin da ke taɓo duk abubuwan da suka shafi rayuwarku a wannan zamanin. Kuma ina so ku sani cewa za ku iya ajiye mana irin batutuwan da kuke son ganin mun taɓo a nan gaba a cikin comment section ɗin wannan episode ɗin. Kun sani cewa a kwanakin baya mun kawo muku episodes masu zafi waɗanda suka janyo cece kuce akan shafukan sada zumunta, kuma muna burin ci gaba da kawo muku irin waɗannan episodes ɗin. A yau ma muna tafi ne da wani zazzafan topic ɗin, wato za mu yi magana ne akan wani abu da ya zamo mana kamar annoba a cikin society ɗinmu, bleaching. Bleaching wani abu ne da mata ke yi inda suke shafa mai a jikinsu don sauya kalar fatarsu su koma farare ko su yi haske. Inda watakila suke ganin kaman idan kai duhu kyanka bai kai ba, dole sai ka yi haske. To batun da za mu tattauna kenan yau a cikin shirinmu na Mahangar Zamani. Bari mu je ga bakinmu. Bari mu fara da ke tunda kina kusa da ni.
To shikenan. Ni sunana Ahlam Bashir, ni ƙwararriya ce ta harkar lura da lafiyar fata a nan Nigeria, Abuja.
Ke fa malama?
Ni dai na taɓa amfani da man bleaching, kuma a yau zan ba da labarin kan yadda na yi amfani da shi har ya ɓata min skin, amma ya gyaru yanzu.
To madalla, bari in fara da ke tun da kan kin ce zaki ba mu labarin abin da ya faru. Kin tsinci kanki a wani yanayi tun da kin a baya kin ce kin amfani da man bleaching har ya bata miki jiki. Ki gaya mana abin da ya faru.
To a gaskiyar magana, ba wai na yi wannan bleaching ɗin ba ne don in burge wani ba. Na yi ne don wa kaina. Bayan na haihu sai na fara ganin ina ta spot spot a fuska, yana ta ɓata mun fuska. To sai a lokacin gaskiya ban da can wani kuɗi sosai da zan iya zuwa asibiti. Sai na je kan Instagram, sai na ga irin masu sai da man nan. Irin wanda za su, ni kuma ba wai ina so in yi fari ba ne ba, to be honest. Na ɗan sa ne kawai ina ɗan so in ɗan yi ɗan haske ɗan kaɗan. Tunda ina son ɗan son in ɗan dawo daidai yadda nake kafin in haihu. To bayan na siya wurin baiwar Allah da a Instagram ɗin, ya zo ya ɗan yi aiki, na ji daɗin shi. Bayan da ya ƙare sai na sake order. To order na biyu ɗin ne gaskiya sai abubuwa sai taɓarɓare. Fuska ta zama dai to gashi nan dai faci daban-daban, sunburn kaman Wallahi tallahi.
Kaman ki jikinki ya ƙone. To ya kika yi a lokacin, kin iya fitowa cikin bainar jama'a?
Gaskiya lokacin in dai na fita cikin jama'a sai dai in sa powder. A cikin gida, duk da dai mai gidana shi bai yi wani complain ba. Na san can ciki dai maybe yana ɗan mitan shi, amma bai so ya ɓata min rai. Dan zai ce ke da na ce miki kar ki siya abun nan.
Kuma ya miki kashe da a lokacin.
Wallahi. To a lokacin gaskiya na zo I was, ya zan ce kaman na shiga cikin damuwa. I was depressed. So ina dai ta roƙon Allah. Duk da tunda ba wai ina dai da kuɗin ba ne ba, sai kawai from nowhere sai na haɗu da, sai na ga pejin Dr. Ahlam.
Za mu zo kan yadda kika samu kika gyara jikinki. To Ahlam, bari in dawo gare ki. Ina so ki gaya mana girman wannan matsalar ta bleaching a ƙasar mu Najeriya.
Shi dai bleaching, wato canja launin fata, ya zama mana kamar annoba yadda kika faɗa. Saboda ba ma mata kaɗai yanzu suke yi ba, kikan gani an ma ƙananan yara as low as shekara 1, shekara 2.
Jarirai a musu bleaching?
Jarirai.
So shi kuma illolin abun nan ba ma akan fatan ba ne kaɗai. Muna ganin illoli a cikin ƙodan mutane.
Za mu zo kan illoli. Da farko za mu so ki fara da gaya mana yaya girman matsalar take.
Gaskiya shi matsalan skin bleaching ba ma Najeriya ba ne kaɗai. Ya zama kaman global problem ne.
Wato a duniya gaba ɗaya.
A duniya gabaki ɗaya, it's a worldwide problem. Za ki ga mutane saboda suna ga kamar in ba su yi fari ba, kamar kyansu ya ragu ko kuma ba su da kyau. So duk abin da zai canja launin fata shi ake siya yanzu. So in ma ka fara siyar da abu, za su tambaye ka, zai ɗan saka ni fari? To muddin ka ce ba zai sa fari ba, sai su ga kamar siyan shi ma asaran kuɗi ne. To kin ga illolin da muke samu kenan. Na biyu kuma, wasu sukan siya ba su ma san na bleaching ɗin ba ne. Su masu siyarwan sukan yi ƙarya.
Organic.
Eh, sai su ce maka wannan organic ɗin. To sai su siya su ta amfani da shi tsawon lokaci mai tsawo, a daga ƙarshe kuma ya gurɓatar musu da fatan su. To kuma daga baya dai dole ɗin su dawo gurin mu ƙwararru don mu gyara musu shi fatan nasu.
Kama a wata sau nawa kuke samun waɗanda suke zuwa wurinku su ce gashi sun yi bleaching sun samu wannan matsalar suna neman taimako?
Ai irga namban su ma a wata zai yi yawa. A rana in a ce mun samu patients guda 10, shida ko bakwai daga cikinsu yana daga sun zo da damuwan skin bleaching ne, ko sun yi ya ɓata musu jiki, ko kuma sun yi ya daina aiki, suna son a ba su wani abu mai ƙarfi da zai ƙara ci gaba da sa su fari.
To bari mu dawo wurinki malama. Yaya kika samu kika gyara jikinki daga baya?
A kan page, a kan Instagram na samu na ga Alam. Muka yi kawai sai na mata magana. Na ce mata ga yanayin yadda skin ɗin take. To da yake sai kuma ita tana gani na sai ta ce to in samu in zo office ɗinta. Na je office ɗinta ta yi examining skin ɗina. Na samu yadda ta kula da ni, ba wai ta min kamar yadda wasu asibitin za su suka dinga haka haka.
Ba tsangwama.
Yauwa, a nutsake ta duba ni, ta yi examining skin ɗina, ta ce gashi to in dinga bi kaza da kaza da kaza, gashi gashi abin da zan bi. To wallahi abin da ta faɗa duk shi na bi, alhamdulillah sai skin ɗina ta dawo daidai.
Bai bar miki wani tabo a jikinki ba?
Babu.
Gaba ɗaya komai ya wuce.
Wallahi komai ya wuce.
Magani aka baki nema komai aka baki ki shafa?
Mai ne aka bani na shafa.
To menene tsawon lokacin da kika ɗauka kina shafa wannan man?
Kamar 4-6 months haka ya ɗauka.
Wato wata 4 zuwa 6. A cikin wayannan wata 6n duk matsalar taki ta tafi.
Eh. Yau. Ƙwarai.
To Ahlam, mecece babbar illar da bleaching zai iya yi kan jikin mutum da kuma lafiyar ɗan adam?
To kamar dai yadda na faɗa daga farko, shi illolin canja launin fata ba ma a fatan ba ne kaɗai illan shi. Shi wato mayukan nan idan ka shafa shi, akwai ingredients a cikinsu da suke iya shiga har cikin jinin mutum su janyo maka illa kamar kidney problem, wato ya taɓa ƙodan mutum. To banda wannan kuma yanzu kin ga muna ta samun maslaha akan skin cancer, wanda da mu baƙaƙe ban ma san da wannan ba. Tunda Allah ya halicce mu ne da abin da ake kira wato melanin a jikinmu da yake kare mana fatocinmu, da ko da ka shiga rana ko kuma ka shafa wani abu zai dai kare ka. To shi man bleaching ɗin nan idan kana shafa shi, farko dai a kwana 3 zaka ga fuskanka ta yi kyau masha Allah, sai kai ta jin daɗi kaman komi ya yi daidai. To yauwa, kamar yadda ka faɗa.
Kamar yadda ta faɗa.
Amma nan ba da daɗewa ba za ki ga kuma sai ka fara canjawa, saboda shi yana zuwa ƙarfi-ƙarfi ne. To idan ka fara da ƙarfi kaɗan sai ki ga yayi. Sai bayan lokaci kaɗan kuma a medically muna kiran shi tachyphylaxis. Wato lokacin da wannan ƙarfin zai daina maka aiki kenan, sai kuma ka nemo wanda ya fi wannan ƙarfi. To haka za ki ga suna ta haɗawa suna haɗawa har sai ya zo ya cire maka shi ainihin wato abin da yake protecting skin ɗinka. Muna kiran shi medically hydrolytic layer. Shi hydrolytic layer nan shi yake kare fatan mutum daga cututtukan waje ko kuma rana. To idan ya cire sai ki ga damuwoyi daban-daban sun faru. Za ki iya samun contact dermatitis, wato bushewan jiki. Sai ki ga ƙuraje sun fara fito maka ko kuma maƙyankyaro, ki ga jikin kamar har yana ma ɗayewa. To ɗaya daga cikin shi ma abubuwan. Banda wannan kuma zai iya haifar maka da pimples ko kuma ki ga kalan jikinka ya yi kaloli daban-daban.
Ka samu patches, ka samu sunburn. To suna dai daga cikin illolin shi canja launin fatan jiki.
To kin ji abubuwan da Ahlam ta faɗa na cewa yana daga cikin illoli. Ɗazu na san kin faɗa guda ɗaya wanda ke ma kika samu. Ki ba mu list na wato illolin da kika fuskanta a lokacin da kika amfani da wannan man.
Na samu pimples, na samu ƙonewar jiki, sai kamar yadda Ahlam ta ce kuma na samu contact dermatitis, which hannuna sai ya zo yana ta drying up, yana ta bushewa, ya zo har yana tsatsagewa, yana jini gaskiya.
Wani abu da ake yawan amfani da shi wajen gane cewa wani yayi bleaching shine sai a ga musamman hannayensu ko kafafunsu yayi kala daban-daban, nan yayi fari, nan yayi baki, ya dai two color dai. Ke kin samu wannan matsalar?
A'a, ni ban samu matsalar wannan a hannuna ko kafafuwa ba gaskiya. Kawai wurin ƙonewan ne, sai haka nan wurin yayi baƙi, sai nan haka yayi fari, shikenan. Amma a hannu, a ƙafa sam ban samu ba.
To Ahlam, a matsayinki na ƙwararriya kan wato gyara ko kuma kula da lafiyar fatar ɗan adam, idan kuka samu irin waɗannan mutanen da ke zuwa wurinku don neman taimako, yaya kuke taimaka musu wajen gyara fatar su?
To, na farko dai ni a fanni na ina advocacy ma akan skin bleaching, ba a Nigeria ba, globally. Nakan je ƙasashe kamar Australia, su Morocco don mu faɗakar akan wannan annoba da ta same mu. To na biyu kuma, da yake ina da asibitin kula da lafiyar fata, wato Dama RX, mukan samu mutane da da kansu ma za su shigo cikin clinic ɗinmu don neman warakar wannan damuwa da suke da shi. To in suka shigo, daman babban abin da muke ba da shawara a fara yi shine su daina shafawa. To yawancinsu za ki ga sun kai shekara 5, 10, 20 da shafa, wasu ma sun ma manta ya kalan jikinsu yake. To in suka shigo muka yi consultation da su, muka yi duba damage ɗin da shi bleaching ɗin, illar da shafa man ya musu.
Wato illar da shafa man ya musu.
To za mu ba da shawarwari daban-daban ta mu namu opinion ɗin. To yawanci za ki ga shi magungunan da za mu bayar na farko don ya ma dawo da jikin ya zama inda za mu iya ba su magani masu ƙarfi da zai cire damuwoyin ne. So na farko stabilizing skin ɗin muke yi tukunna.
Za a dawo da jikin, wato fatar kan hanya.
Kan hanya, yauwa. To in muka dawo da shi kan hanya, sai kuma a ci gaba kuma da ba da magunguna masu ƙarfi da zai warkar da wannan ciwon. To banda magunguna kuma akwai abin da muke a cikin clinic da sai ka shigo mu ne za mu iya maka, kamar su chemical peel, su microneedling. To wannan dole sai ka zo Dama RX ne, akwai ƙwararrun likitocinmu, akwai nurses ɗinmu da za su maka waɗannan. To yawanci dai mukan samu maslaha a ce to kwana nawa zai ɗauka kafin ya gyaru. To kin ga kowa fatan shi daban ne. Yawanci kuma kowa ya yi amfani da abu daban-daban. So yanayin yadda fatan ka ya karɓi treatment ɗin shine duration ɗin da zai ɗauka kafin ya gyaru ɗin.
To wata babban matsala da mata suke fuskanta yanzu shine ta yadda za su iya bambanta wanne mai ne yake da kyau, wanne ne kuma ba shi da kyau, wanne ne zai musu illa, wanne ne ba zai musu illa ba. Amma ina ganin bari mu je mu ɗan sha shayi mu dawo, kafin nan sai ki ba mu wannan ansar. Na san mata suna nan sun matsu su ji wannan ansar. To masu kallon mu mata da maza, ba mata kaɗai ba, don ba mata kaɗai ke bleaching ba yanzu, har da maza. Masu kallon mu, ku dakace mu sai mun dawo, bari mu je mu ɗan sha shayi. In kuna so ku sha kuma ku biyo mu mu je. Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa da mu. Mun je mun sha shayi, mun ci donut, mun ji daɗin rayuwar mu. Amma kar ku ce fa ba mu san muku ba, naku na nan mun ajiye. Amma sai wanda ya ajiye mana comments a comment section. To kamar yadda kuka sani, a yau muna tare da baƙi biyu a inda muke taɓo wata babban matsala da ta yi mana katutu a cikin society ɗinmu, wato matsalar shafa mai don sauya kalar fata wadda ake kira bleaching. To kafin mu tafi hutu na tambaye Ahlam Ta yadda mata za su iya bambantawa tsakanin man da zai iya ɓata musu jiki da wanda ba zai ɓata musu jiki ba. Ahlam, gare ki.
To, na farko dai matsalolin da muke samu da mutane. Za ka siya mai sai ka tafi kasuwa neman man da zai gyara maka jiki. Shi kasuwa mun san shi da siyar da tumatir ne ai da su attarugu. To ka gan kana neman magani mai kyau ba za ka shiga cikin kasuwa ba. To yadda dai muke ba da shawaran, tunda yawanci za ki ga medical grade ɗin sukan yi tsada, to ai akwai brands ɗin, akwai mayuka da muka riga muka sani masu arha da mutane za su iya zuwa su siye shi wanda ba zai saka fari ba. Dan shi dai farko gaskiya saka fari ba ma naka ba ne. Tunda haka Allah ya halicce ka, ba ma ba da shawaran wai ka je neman man da zai saka fari. Sai dai idan kana da wani illa, kama a ce ko ka haihu jikinka ya yi baƙi, da mukan samu wannan cases ɗin, muna kiran shi melasma. In ka haihu sai kiga kawai jikinka ya yi duhu, ya yi baƙi. To wannan idan ka zo za mu baka shawarwari da magungunan da za ka iya shafawa don kalanka ya dawo kamar yadda yake da. Na biyu kuma akwai wanda ko ya yi tafiya ya shiga rana sosai. To idan za ka shiga rana dama muna ba da shawaran mutum ya yi amfani da sunscreen. A kowane lokaci in dai zuwa safe rana ne, idan kana iya amfani da sunscreen, to tun farko ma jikin ba zai yi duhu ba, balle ka je neman abin da zai sa shi haske. To yana da ɗaya daga cikin abubuwan da muke tsanantawa, muna ba da kuma shawara akan mutane su tsananta amfani da shi. Shi sunscreen yawanci za ki ga mutane na amfani da shi amma ba sa amfani da shi daidai. Sai ki ga mutum ya ce ya shafa da safe shi kenan. Amma sunscreen gaskiya in ka shafa a fatanka awa 2 zuwa 3 ya daina aiki, so sai ka ƙara shafa shi.
To ko ni ban san wannan ba gaskiya.
To kin gani
In na shafa da safe shikenan.
Eh, to kin ga da rana kuma lokacin ranan take fitowa. To shi kuma ai ka shafa shi ne don ya protecting skin ɗinka. To rana na taɓawa kamar yana ciccire amfanin shi ne. Zai kai lokacin da duka amfanin ya fita. To kin ga dole ka ƙara ɗora akan wanda ka shafa da safe don ka ci gaba da samun wannan protection ɗin throughout the rana.
Na'am Ahlam. So idan mata sun zo sayan mai, akwai wani ingredient ko wani mahaɗi da ke cikin wannan man da idan sun gan shi a ciki ya kamata su kiyaye?
Eh to akwai su, kaman hydroquinone idan ya wuce 2% ko 4%. Yawanci wanda shi ƙungiyarmu na dermatologist ko kuma drug association suka approving a siyar da shi a bisa kanta 2% ne. To yawanci zaki ga 4% ma sai a gurin asibiti zaka same shi. To idan dai ka ga hydroquinone ya wuce 2% to ka guje shi. Yawanci kuma mayukan nan da ake kwaɓawa ba sa ma rubuta me a ciki. To akan me yasa zaka siya abin da bai ma su rubuta ingredients ɗin baka shafa a jikinka? Kaga kana kira ma kanka cutar da baka san shi ba kenan.
Kin san ɗazu kin faɗa mana cewa asali kin so ki gyara jikinki ne bayan kin haihu har kika tsinci kanki a wannan yanayin. To yanzu akwai wani abu da kike yi na gyaran jiki?
Eh, ina amfani da products daga asibitin Dama X da suka bani. To har yanzu shi nake amfani da shi, kuma bana wasa da sunscreen ɗina. Yana nan cikin handbag ɗina koyaushe. After 2 2 hours, 3 3 hours haka. In dai na shafa da safe sai in bari after in na yi azahar, in na yi alwala sai in sake shafa ta. In na yi la'asar in sake shafa ta, shikenan.
Wa'annan mayukan kawai kike shafa, ba kya wani wasu abubuwan gargajiya haka?
Ko misƙala zarratin bana yi.
Saboda kina gudun samun wata matsala.
A'a, bana so a koma wannan gidan.
To kin yi nadamar wannan abin da kika yi?
Gaskiya na yi. Na yi, ban cika son ina admitting ɗinta ba, amma yanzu dai na ina faɗa. Na yi nadamanta.
To Ahlam, na sa akwai mata da dama da suke son su gyara jikinsu, watakila ba su da isasshen kuɗi, kamar ita mata ce ta fuskanci wannan matsalar har ya kai ta ga zuwa ta siyo ma kanta abin da ya hallaka mata jiki akan Instagram. So ga irin wa'annan matan, me za su iya yi idan ba su da kuɗin da za su je asibiti? Akwai wasu abubuwa da za su iya yi da zai iya gyara musu jiki ba tare da sun kashe kuɗi da yawa ba?
Sosai ma kuwa.
Kamar me?
To na farko dai in ana neman abu mai arha muna da man kaɗai da ma muna da shi sosai a ƙasar nan ta Najeriya, wanda kowa daga karkara zuwa 'yan birni duk za su same shi kuma yana da arha. Ina jin a 200 500 za ka samu man kaɗan da za ka shafa.
To har ya fi maka ka shafa man kaɗai a kan ka je kana neman waɗannan product ɗin da wato muke kiransu organic ɗin da zai sauya maka fatanka. To kin ga da man kaɗai ka safi man shafawa. Shi sabulun salo mukan yi faɗakarwa a kan shi saboda wani sa'ilin yana ma jiki ƙarfi da yawa. Sai ki ga shi ma ya baka wannan contact dermatitis ɗin, jikin na bushewa. To amma akwai sabulai masu arha a kasuwa da ba lallai sai ka siya mai tsada ba. Kawai dai abin da muke faɗakarwa a kai is in ka je siyan, kar ka je neman abin da zai sa ka haske. Ka siya sabulun ka da zaka iya wankan ka da shi akan ba ka je neman da zai kawai gyara maka jiki ko ya wanke jikin, ba sai ka je neman fari ba.
Da zai gyara maka jiki.
Daga neman fari ne ake samun matsalolin nan su taso da yawa.
To a gargajiyance akwai wani abu da mata za su iya yi su haɗa da kansu a gida su kwaɓa su yi amfani da shi a jikinsu da zai musu amfani?
To, akwai su, amma gaskiya su ma sukan tado da matsaloli. Tunda kin ga dai shi gyaran jiki in ba karantan shi ka yi ba, bai kamata ma ka faro shi ba tun farko.
Kawai ka je ka ɗauko wani abu ka sa.
Yauwa, kawai ka je ka ɗauko. Za ki ga mutane na amfani da lemun tsami, suna amfani da siga su wanke jikinsu. To in kana da jiki that is sensitive, idan ka yi scrubbing jikinka da siga za ka iya samun ƙuraje ko kuma jiki ya yi ƙaiƙayi da kuma sai ka zo ka sha magani a kan shi. To gaskiya muna faɗakarwa a kan idan ba fannin ka ba ne, kar ka ma faro shi. Tunda shi Allah ya halicci jiki inda da kanshi ma yana cire tsohon fata, sabon fata ya zo da kanshi a cikin 30 to 40 days, jikinka koyaushe yana renewing da kanshi. So kin ga Allah ya riga ya tsara abin shi inda ba ma sai ka wahala ba. To sai dai kana ɗan neman ɗan ƙari ko kana so ka ɗan ƙara gyara jikin, to kin ga a wannan lokacin sai ka nemi ƙwararre wanda ya karanta sai ka yi shi. In ba haka ba, man kaɗan ka ma ya fi maka alkhairi.
Ya ishe ka.
Eh.
To ke san akwai wani abu da mata ke yi na su ɓalla aloe vera ko kuma su kwaɓa kurkum su yi amfani da shi. Waɗannan abubuwan suna da kyau a yi amfani da su a jiki?
Eh to, shi aloe vera kin ga yanzu a yawancin ma mayukan da ake yi ana sakawa da shi kurkum ɗin. Amma in kika ɗauki kurkum a misali, ba duka kurkum ɗin ba ne yake da amfani. A cikin duka ingredients ɗin kurkum, ƙwaya ɗaya ne yake ma fata amfani, wato curcumin. So duka sauran is either ya baka shi contact dermatitis ɗin ko ya baka ƙuraje ko ya busar maka da jiki, ya zama kin ga ya haddaso wani damuwa daban kenan. So in ba dai ka karance shi ba shi ma again, in kana so ka yi, akwai masu yi na gargajiyan, amma za ki ga sun ɗauki lokaci sun cire abin amfanin sun zubar da wanda bai da amfani sai su baka ka yi amfani da shi.
To malama, a lokacin da kika yi amfani da wannan man na bleaching har ya ɓata miki jiki, shin mutane sun ƙyamace ki ko kin fuskanci wani tsangwama a cikin al'umma?
Kamar yadda na faɗa ɗazu, in zan fita, duk lokacin zan fita ina shafa hoda. Gaskiya so mutane ba wai sun san yaya fuskan take ba. Amma mai gidana shi ya san yadda fuskan take. So ina ga shi can cikin zuciyar shi dai ya ɗan ƙyamace ni, amma ba zai bai faɗa ba. Dan ni kaina gaskiya na ƙyamace kaina. Shine babban magana.
To kin fuskanci lokutan da kika ji ciwo a jikinki ko kuma wani zafi har watakila ya hana ki bacci ko ya hana ki sukuni akan wannan yanayin da jikinki ya shiga?
Na fuskan gaskiya ban ji komai ba, amma na contact dermatitis ɗin shi gaskiya yayi zafi, tunda na ce miki har bushewa yake yi ya tsage hannuna. So sai na fuskanci gaskiya yanzu ban ma iya taɓa su turare, ban iya riƙe su tattasai, saboda daga na taɓa sai yayi triggering ya jawo wannan abun.
Wato dai akwai illar da ya bar miki duk da haka akan jikinki.
Ƙwarai da gaske.
To Ahlam, kin ji abin da ta ce, to hakan na nufin cewa idan mace ta fuskanci kanta a wannan yanayin ko kuma idan mace ta yi amfani da man bleaching ba za ta taɓa komawa ba ne kamar da, ko da kalar jikin ya koma daidai ba za a taɓa komawa daidai ba kamar da.
Yawanci dai muna iyaka ƙoƙarinmu mu mayar da shi kamar yadda yake da, amma kin san abin da ka yi shekara da shekaru kana shafawa ba lallai ne a iya gyara shi a lokaci ɗaya ba. Kuma yawanci za ki ga idan fatan mutum ya ɓaci, kowa da damuwan shi a cikin damuwoyin da yake da shi. So idan suka zo gurinmu a Dama RX a misali, mukan tambaye su mu ji meye da meye matsalolinsu.
So za su gaya mana wanda ya fi damun su. To cikin waɗanda ya fi damun su ɗin sai mu yi amfani da hakan mu ba su magungunan da zai gyara shi. Tunda damuwan ba ɗaya ba ne. So dole mu yi amfani da wanda ya fi damun patient ɗin sai mu ba su magani da za a gyaro lamarin. Amma dai over time yakan dawo gaskiya ya koma yadda yake da, amma yakan ɗau lokaci gaskiya mai tsawo, eh.
To yanzu lokaci ya zo da muka kusan zuwa ƙarshen wannan shirin. To kafin mu je ga shawarwari, ke a matsayinki na ƙwararriya, menene muhimmancin kula da fata ta hanyar da ya dace?
To, shi dai fata nakan ce shi ne gangan jiki, tunda kafin a ga komai a jikinka fatanka ake gani. Don haka lura da shi ya zama mana tilas barin mu mata. Mukan samu lokutan da za ki ga mata suna ma yaransu ƙanana da ba su kai ma shekaru ba, shekara 1 ko 2 bleaching. To kin ga wannan cutar da yaro ne tunda ba shi ma ne ya zaɓi wannan rayuwar ma kanshi ba. To gaskiya muna yin faɗakarwa akan idan dai ba wani matsala ba ne da kai, to ka tsaya a daidai, ba ma sai ka kashe kuɗinka ba. Ka tsaya a daidai kawai lura da abin da Allah ya baka. Idan kuma kana da matsala, muna faɗakarwa akan kar ku je kasuwanni ko kuma shagunguna ko kuma wannan annoban Instagram ɗin da kowa yanzu a Instagram siyar da mayuka yake. To kaga ka siya mai da baka san me a ciki ba. So idan jikinka ya ɓaci ma ba za ka riƙe su ba. Tunda gaskiya ko especially a nan Nigeria ba a enforcing dokoki. So ko da abu ya same ka ba wanda za ka iya riƙewa ka holding ɗin shi responsible for haka ɗin. To best thing is na farko ma kar ka fara.
To yanzu lokaci ne da za mu ba ku dama ku ba masu kallon mu mata da maza shawarwari. Tun da ke kin tsinci kanki a wannan yanayin, ina so mu fara da ke. Wace shawara zaki ba mai kallo, ko in ce masu kallo, akan amfani da man bleaching?
To, 'yan uwana mata da maza, kar a biya organic a Instagram su kowane dai social media. In kana da matsala, ka je asibiti a duba ka. Sai wanda doctor zai faɗa maka me da me za ka yi amfani da shi ko me da me za ki amfani da shi. Allah ya tsare mu.
Ke kuma Ahlan, bari mu rufe shirin da ke. Wace shawara zaki ba wa masu kallon mu akan wannan annoba?
To, na farko dai ya kamata mu san cewa shi kyan mutum a zuciya ne. Kowa da yadda Allah ya halicce shi, da kalan fatan shi, da yanayin jikin shi. Don haka mu ma daina comparing kanmu. Na biyu kuma idan mutum yana so ya yi gyaran jiki, gaskiya ya nemi experts, ƙwararru a cikin fannin fata da za su baka shawarwari wanda ka san idan ka siya product ɗin nan ba wai ka siya mara kyau ba ne. Na biyu kuma mu daina shiga kasuwanni neman mayukan shafawa, don shi kasuwa ba gurin siyan maganin jiki ba ne. To su ne dai kaɗan daga cikin shawarwarin da zan bayar. Allah ya sa mu dace.
To amin. Mun gode sosai da waɗannan shawarwarin da kuka bayar, kuma da fatan masu kallo sun ƙaru kuma za su yi amfani da waɗannan shawarwarin naku. To masu kallon mu, kamar yadda na faɗa a farkon wannan shirin, za ku iya ajiye mana irin topics ɗin da ku a ranku kuke so mu taɓo a cikin episodes ɗinmu na gaba. Kamar ko da yaushe, ni ce taku Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani.